MKB1 TV.
Assalamu alaikum yan uwa masu albarka. Sunana Jafar Anzali, shugaban kamfanin Anzali Production. Za mu yi amfani da wannan dama wajen gayyatar yan uwa maza da mata, musamman mazauna birnin Yamai da kewaye, zuwa wajen kallon gagarumin shirin nan mai dogon zango, wato Dogaro da Kai. Ranar 1 ga watan Jiye, wato watan 7 kenan, da misalin ƙarfe 8 na dare, wadda za ta yi daidai ga wuni na uku ga sallar layya in Allah su yarda, a babban ɗakin taro na Palais des Congrès da ke nan birnin Yamai.
A ƙarƙashin jagorancin mai girma babban wakilin shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Foumakoye Gado, da ministan raya al'adun gargajiya da yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Muhammad Hamid.
Tare da kuɗin shiga jikka 5 na sefa. Don haka 'yan uwa 'yan Nijar, muna neman cikakkiyar yardar ku da amincewa tare da nuna kishi. Insha Allahu ta'ala za ku yi alfahari da abin da muka yi. Ku ba mu gudunmawarku ta fannin sayan tiken kallon wannan gagarumin shiri, wanda haka zai taimaka mu ta ɓangaren inganta shirye-shiryenmu na nan gaba.
Anzali Production ke gabatar da Dogaro da Kai.
Allah ya ɗaukaka al'adunmu kyawawa, Allah ya ɗaukaka fannin sinimarmu, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Nijar. 'Yan uwa maza da mata, sai kun zo.
Ni ɗan kasuwa ne mai zuwa ya sayo atamfa ya saida. Yanzu sai a ce gwamnati ce in sai hili, sannan a gyara, a shibka abduga, a noma, sannan shikenan da manoma, sannan a kafa kamfani, a ɗauki ma'aikata.
Kana nan da wannan tunani naka irin na mutanen des années 60.
Ni manufata shine in kafa kamfani a ƙasata, in taimaki al'ummar da muke rayuwa tare da su.
Ni fa a fahimtata, son dai ake a karya mu a ga bayanmu.
Babu wata ƙasa ta duniya da za ta ci gaba ba tare da gina kamfanoni ba.
Wallahi ƙarya ce.
Fim ɗin Dogaro da Kai, babban seri a cikin ƙasar Nijar da ba a taɓa yin irinsa ba, yana magana ne akan kafa kamfanoni a cikin ƙasa saboda rage yawan marasa aikin yi da kuma karatun 'ya'ya mata da tarbiyyarsu a cikin ƙasa. Dogaro da Kai. A cikin labarin fim ɗin Dogaro da Kai, a nan za ku ga wata yarinya mai suna Maryam, wadda ta rasa mahaifinta da sauran danginta gaba ɗaya a duniya sakamakon hari da 'yan ta'adda suka kai a ƙauyensu. Daga ita sai mahaifiyarta. Shin yaya rayuwar Maryam da mahaifiyarta za ta kasance a duniyan nan? Dogaro da Kai. Kar ku manta, namiji ko mace, yaro ko babba, a ranar Samdi 1 ga watan 7 jiye, wanda ya daidai da ranar 3 ga sallar layya, a can Palais des Congrès, ƙarfe 7:30 na dare. Kudin shiga jika 5, zambarfo sankimil. Wai Dogaro da Kai abin mamaki, sai kun zo. Partenaire.
Mun gode.